Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, wata sabuwa, wutar rikici na ci gaba da ƙara ruruwa a cikin ƙungiyar Wahabiya Salafiya Izala, inda insha Allahu yanzu haka za mu kawo muku yacce zazzafan rikici ya ƙara ɓarkewa tsakanin su Alkanawi Izala da kuma su Dr. Idris Dutsen Tanshi. Bayan rikicin da ake ci gaba da yi tsakanin su Baffa Hotoro Sa'idu Mai Kwano da Dr. Idris Dutsen Tanshi da almajirinsa, yanzu haka wannan ta tashi tsakanin su Alkanawi da Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda insha Allahu za mu kawo muku yanzu abin da yake faruwa a wannan rikicin. Za mu iya cewa maganar Afakallah kenan ta tsohon almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi ta zama gaskiya a game da maganar da ya fito ya taɓa yi a baya na cewa su mai gemu a maƙogwaro su Alkanawi sun je Bauchi ne ba Dr. Idris Dutsen Tanshi kariya, ba don su kare shi ba, don su ci balangu. Wannan Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi wata ya ƙara tona wani asiri makamancin haka. Amma ko me yake faruwa yanzu? Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayani da irin sa'in da aka yi tsakanin Alkanawi da almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ni a yanzu a matsayina ɗan Kano ina da haƙƙi na fito na ce ba ni ba ne, na barrantar da kaina, ko ba ni da wannan haƙƙin?
Eh to akwai dalili kenan. Dan kana ganin cewa kila mutane kaka saboda kila kana ganin a baya mutane na ganin kana da alaka da wadda yayi maganan, ana iya zaton kai din ne, kana da yancin ka fito ka ce ba kai ba ne.
A'a, ina da wannan haƙƙin yanzu. Ok, to ba matsala, to shi.
Kai, akwai malamin ma da ya taso daga Kano ya ce, "Malam, dan zo ban da kuɗin mota, ka aiko mini." Ce kawo account. Na tura masa 100,000 ne na sha mai ya zo nan. Ni na gaice shi, ni na gaice ka malam, na san yana jina, ni na gayyato ka. Labari kawai ka bani, kace kana zuwa, kana so ka zo amma baka da kuɗin mota. Na ce turo account ɗinka. Da ya sake zuwa ma na ce turo account, sake tura masa 100,000. Da ya zo ma na ɗauki 200,000 na sake tura masa. Ka tambaye shi, ni na ce ya zo. Dan ba ka gane ni a ɗabi'ata ba na gori. Ba dan ba na abin da ba da na gaya muku sunansa. A ina gaya da ai ba dan faɗa ba, kai kuwa, kai ka tafi da kai kuwa. Ha? Kai kuwa. Aba, aba, aba kai kuwa. Aba kai kuwa. Aba kai kuwa. Ai na goranta na bata ladana. Amma in magana ta sada magana sai hannunka mai sanda.
Wannan abin da aka yi mana wallahi ba mu ji daɗi ba, wallahi ba daidai ba ne, kuma wallahi wannan abu da aka yi cutarwa ne, wannan abin da aka yi gori ne. Shi yasa da ina zargin waɗansu malama da suka ƙi sa baki cikin ƙadiyar ka dakta, wallahi daga baya sai da na daina zargin su, saboda mu da muka sa bakin abin da ya biyo baya, abin da ya biyo baya cutarwa ne. Har da mun ci balangu mun yi kaza, aka zo ba irin cin mutuncin da ba a yi mana ba. Ashe dakta kai ma kana tafe, kai ma za ka zo kai bayani. Allah isa dakta ya ji ni, kuma Allah isa ya gyara. Fatan mu kenan nan.
Baran da abu wannan shine. Kuma su waye suka zo suka kawo wannan maganin? Ba ku ba ne. Ku zo ku tattare shinkafa, ku ci, ku sha, ku ci balangu, ku kurba abin da kuka kurba, kowa mukamukansa ta kai masa santi, sannan kuma yazo yana fitan maganganu, yayi barin maganganu, kuma yanzu daga baya dan munafunci da iya shege ku zo kuna kara mutum ɗaya. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi duniya ta sani ku ɗan nan in dai ba ku gyara halayenku, wallahi za ku yi barna wa sunna, za ku yi barna wa sunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, da Allah ku ɗan yi haƙuri, akwai wani bawan Allah wanda ya ta kira, wanda kuma kun ga na haska cewa an samu matsala ta waya kenan ta idannuwa gurin kiransa. To shi ma ya ce yana ta kira. Daga ƙarshe dai akwai waɗansu bayanai da ya yi wanda suna nuna kamar ba a yi masa adalci ba. Bayanan da suke nunawa kenan. Zan danna muku yayi bayanin, sannan mu ba shi dama kuma mu ji abin da zai faɗi. Ya ku ji abin da yake cewa.
Ka ce kana jira na kira Malam Alkanawi. Na kira, na kira, na kira. Na yi maka rubutu gashi.
Bai nuna ma kana online ba, kana datan ka a kashe yake, kana offline, amma kana ta magana mutane kan cewa wai kana jira nan kira, kana jira kira, ba ka son tasubanci. Ga time, ga komai, ƙarfe 1 da minti 29 na kira, ƙarfe 1 da minti 22 na kira ka da minti 20, na kira ka da 22, na kira ka da 26. Gashi na je kiran ka bai shiga ba, amma kana ta cewa kana jira nan kira kira kira, ba son tasubanci. Wannan ba daidai ba ne, ba adalci ba ne. Ka buɗe layin ka mu yi magana, ka buɗe datan ka mu yi magana. In dai da gaske kake kana so mu yi magana din. Ah, yanzu ga shi na maka message, kai baka buɗe ba, gashi kuma ya tafi, ya nuna mun ya tafi.
Kai wai kai baka buɗe ba.
Yanzu da ni da kai waye kenan ba ya so a yi magana?
Allah ya sa mu dace.
Ni na kira ka, na kira ka, kace kira kai, ka ban dama cewa za ka kira ni, data na buɗe, gashi nan kuma na maka voice, yanzu ka buɗe mu yi magana, ka kira ni.
To kun ji abin da ya turo mu, amma tsaya mu kiransa. Kun ji abin da ya turo, a bashi dama ta yi ya faɗi abin da za mu gane gaskiya, sai mu sauka daga kan fahimtar mu. Mu bashi dama. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, eh Sheikh.
Na'am, ana jin ka ɗan uwa, an baka dama yanzu, muna jin ka yanzu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, muna jin ka ɗan uwa, muna jin ka. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, yana da kyau a bashi dama, a yi masa adalci. Ku ɗan yi haƙuri, ina kiransa kuma yanzu bai ɗauka ba. Asaba. Ku ɗan yi haƙuri a bashi dama. Ƙila ya faɗi abu wanda abu ne na gaskiya. Ƙila ko ya fi mu hujja, sai mu sauka. Assalamu alaikum. Na'am, ina live fa, ina jin ka.
Na'am.
Na danna musu odiyon ka ne da kai wannan bayanin, sai na ce to tsaya a baka damar.
Yawa. Eh.
Ƙila ka faɗi wani abu, ai fahimta ne abin. Na'am, muna jin ka.
Yawa, abinda nake cewa
Na'am.
a hanyar da ka bi domin ka isar da cewa ka barranta kanka da wannan abun. Ai kai da kanka kace ba kira suna ba, malam bai kira suna ba.
Wato kana ji? Eh, abin da yake faruwa kana ji?
Ina ji.
Kada ka fara ta kaina da Allah, kana ji?
Ina ji.
Abin da malam yayi daidai ne ko ba daidai ba ne?
Eh.
Shine kawai da Allah ka tafi direct.
Abinda malam yayi daidai ne.
Yawa, daidai ne yayi wani abu na ibada tsakaninsa shi da Allah ko?
Daidai ne. Ni a gurina. Ni daidai ne. Eh. Ni daidai ne a gurina abun da yayi.
Ina jin ka. To.
Ni a gurina daidai ne. Yawa. Saboda in da ka yi adalci mutum, ka duba kalaman bakinsa. Cewa idan ba wani abu ya taso ba, ko ba gane ba ne, ba zai yi magana ba. Kuma wannan abu ne ya taso a daidai wannan lokacin, wani da ya tambaya ya taso da abun, shi yasa har yi wannan hannunka mai sanda. To kaga sai a masa adalci, bai ce nan gaban ya taso da wani abu ba, yanzu da wani abu ne ya taso sai hannunka mai sanda. Kaga akwai buƙatar ka masa adalci a wannan gaban, ka duba me nufinsa, me kuma manufansa. Kuma batun ka fito ka ce wai ka fito ka barranta kanka kai da wannan abun ba daidai ba ne, tunda ba kira sunanka ba, ba kira sunan kowa a wannan abun ba. Kaga kenan wani abu kake nema ka isar da sako ko ka sa a zo a yi ta surutu a midiya kamar yadda ka fito kake yi. Ni abin da na fahimta kenan, wannan ba adalci ba ne. Kana da access da malam da zaka iya kira sako ta ƙasa, in gyara ne, in yayi kuskure ka masa.
Ka san zuciya.
Yadda kake faɗa kake cewa kuskure ne, ai kana da access da shi, ka kira shi ko baka kira shi ba.
Ka ji son zuciya. Yanzu ga na a zaune ka min alƙalanci, kana cewa abin da ka fahimta kenan, kuma a lokacin kana cewa ban wa wani adalci ba, son zuciya. Yanzu ka ce ai kai abin da ka fahimta manufa ta kaza,
A ni ban ce maka son zuciya ba, magana na ban ce ma son zuciya ba, ni dai kawai
amma saboda son zuciya yanzu kana ce min ni ban yi a can ba, amma ga na a zaune kana cewa abin da ka fahimta kaza, amma kai yanzu ba kai mu ba, kana so in yi wa aishe ka ko daidai kenan.
ba magana ai ba shehi na ba, kai ma shehin ka ne, kai ma shehin ka ne.
To dan me za ka yi mun mummunar fahimta ne, tunda ai kai so ai kake in yi kyakkyawan fahimta a can? Dan me ni yanzu ina zaune zaka ce kai fahimta ka kaza, kana lazimta min, bayan kai baka yi istifsarin na da ai kake so in yi a can ba?
To amma ba kai tambaya na kai, tambaya na kai, kace abunda ya faɗa daidai ne ko ba daidai ba?
Tsaya ka ji, kana ji? Assalamu alaikum. Ya fahimta, kana ji?
Ce ba ni a fahimta ne daidai ne, daidai ne.
Tsaya, abin da yake faruwa shikenan. Zan ma wa'yansu tambayoyi da Allah, amma da Allah ka amsa mana su saboda nan jama'a su fahimta.
Na'am. Eh, yi mun tambayoyin, ina jin ka.
Da Allah, kuɗin nan da malam ya tura, ibadar Allah ya ko ba ibadar Allah ya ba?
Allah ya ko ba ibadan Allah ya ba?
Eh, kuɗin da ya tura ibada yayi ko ba ibada yayi ba?
Kai ne
Tambayar ka ne kawai ka ba da amsa da Allah, kana ji? A to gaskiya kana ji?
Amsan dan baka, amsan dan baka.
San zuciyarka zai bayyana ƙarara.
A ba wani son zuciya da
Ibada yayi ko ba ibada yayi ba? Eh, ibada yayi ba.
Shi ne dan baka amsa, shi ne dan baka amsa, dan baka amsa, dan baka amsa ai.
Ga simple question. To ba na amsa, ibada yayi ko ba ibada yayi ba?
Yawa, wani ne zai taso ya zo gurin ka ya sanar da kai zai zo ya kira ka ya sanar da kai ibada yayi.
Ibada yayi ko ba? Kawai kana ji, duk ba mu tambaye ka wannan fa, kana ji? Da Allah duk yawa ibada yayi ko? To shikenan, da Allah ya halatta yanzu idan kai ibada kai tsakaninka da Allah, idan wani ya fusata ka ko wani ya zo ya wannan, sai ka zo ka ce ai gashi ma kai kaza, ya halatta a musulunci? In ya halatta ba mu dalilin. Ka ji ni fa? Kana ji na sarai? In ya halatta ba mu dalilin da Allah. Kun gan shi fa, amma na ji yayi shiru, gashi kuma yana nan.
Yawa, ina ji. Hello?
Ai nace da Allah yanzu idan ka yi abu a matsayinka na ibada kai tsakaninka kai da Allah, sai aka zo ana ɗan wani abu na ɗan rikici, da Allah ya halatta wannan ibadar ka taso da ita ka ce ai gashi ma ka ma yi kaza, ya halatta? In ya halatta da idan ya halatta da Allah ka ba mu wani nassi sai mu sauka daga kan namu. Ana jin ka.
Shi wannan abun da Dakta ya yi ya
A'a, kana ji, ba matsala. In ya halatta da Allah, kana ji, tunda dai ka ce ibada yayi, kana ji, tunda ka ce ibada yayi shi da Allah, sai a yanzu aka tashi ana hayaniya, da Allah a matsayinka da kai kai wannan ibadar, okay, ba wani hayaniya da ake,
abun da ya kamata a babin misali. Ba wani hayaniya da ake. Ba wani hayaniya.
ba wani hayaniya da ake.
Darura ya ta sa yi wannan magana. Kuma addinin musulunci ka san akwai darura.
A'a, babu wani hayaniya da ake yi.
Eh, ka san ai darura ne ta zo. A babin darura ne.
Sunna fa kenan, sunna kenan, sunna kenan fa, sunna kenan fa.
Darura ne wannan. Kuma ka san addinin musulunci akwai darura. Ko ba darura? Ko babu darura?
Wai wannan
Babu darura ne a musulunci, babu darura.
menene wai larura? Me wai ad-darura?
Matsala ne ta taso.
Magana kake a shari'a ko ai magana ai kake a molanka?
Kuma ya amsa masa.
Tsaya da Allah.
Mene?
Magana kake a shari'ance, kana cewa wai larura ce wai ta taso wai ta sa yayi wannan bayanin. Ka san ma kai ma'aunin wai ad-darura din ma ba ta da mizani a shari'a.
A ba wai darura ba ne ta taso ne wannan bayanin. Malam, ka saurare ni, kar ka juya mun magana na.
Wai kaji ai wai larura ne,
Abun da nake maka magana a kai. Malam, ka dakata. Ka saurare ni, kar ka juya mun magana na kamar da ya duniya tana jin mu.
wai ai wai larura ne wai ta sa wai yayi wannan wai magana,
Malam, abun da kake yi ba daidai ba ne.
wai ai larura ne wai ta sa wai yayi wannan wai magana.
Ka zo kawai ka rinka bin mutum saboda ka zo ka sa shi a duniya.
To a to ai kaji kuma an zo wajen, an zo wajen,
Yanzu kai shehunanka ba sa kuskure ne? Ka taba musu, ka fito ka musu yanka?
an zo wajen, kana ji, kana ji, an zo wajen, kaga kana ji.
Imamun ka, imamin kan Imamu Ahmad ba kuskure, ka taba fitowa ka kan bidiyo ka masa magana?
Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, kana ji?
Ha, malam, wani irin son zuciya ne wannan?
Eh, abin da yake faruwa, kana ji, da wai a ce tuntuni, kana ji, da wai a ce tuntuni, kana ji, kawai gaya min gaskiya ba zuwa kai a tattauna ba.
Son zuciya ne kawai ne ya ɗauka wannan abun. Ni wannan son ni kawai abun da kai ba daidai ba ne, kuma na yadda ba daidai ba ne. Abun da kake ba daidai ba ne.
Kaga da a ce tuntuni cewa za ka yi min hayaniya za ka zo kai, wallahi Allah da ba zan bakka ba. Wallahi na zaci cewa za a yi tattaunawa tsakani da Allah ne. Kuma yanda ai nace na fahimci wato tafiyar gori ce, haka tafiyar take, haka ta gada, haka aka yi mana a baya, haka aka yi mana, aka ce mun ci balangu mun yi kaza. Ashe dakta shi ma zai zo ya nasa. Nawa ya tura tsakaninsa shi da Allah ne, ba mu da buƙatar mu ji. Kuma rashin ayyana ma wanda ya tura wa mu cutar da mu yayi shine. Ni wallahi na zaci cewa bayani zaka tsaya a yi, wai ka ji wai ai wai larura ce wai ta sa, larura ce ai ta sa ko ai ya fito yayi wannan bayanin da ya tsakaninsa shi da Allah. Ka ma san abin da ake nufi da ad-darura ma a shari'a, larura ce ta sa. Allah ya sa mu dace. Ni wallahi kana ji, eh dan yaƙuri da Allah, wallahi na ya ɗauka da nan ka takura a ɗauko ka, wallahi na ɗauka nan magana za ka yi ta hankali ta karatu. To amma na fahimci wani abu ne a ranka shine ai kake so ka aiwatar da shi a nan, kuma ni wallahi ba komai a raina. Eh, ba ni da matsala da kowa, cutarwa ne an cutar da mu, muna da haƙƙi mu fito. Dan haka wannan abu da aka tura ba ni aka turawa ba. Eh, ni wallahi na zaci magana hankali za a yi, amma kana cewa wai ai larura ce wai ta sa. Kai ka san abin da ake nufi da ad-darura? Ka san kai abin da ake nufi da ad-darura? Larura ce ai ta sa ai ya ce ai ya tura ku, larura ce.
Kaga irin wayannan wai su ne ahli sunna fa, irin wayannan. Kaji irin wayannan fa su ne ahli sunna, wai larura ce ta sa har ya fito. Wato kamar yanda ni ina fahimce ka kana ji, ni a fahimta ta kana ji, gaskiya tattaunawar da suke da su Baffa Hotoro, gaskiya kana ji bata kai larurar da zai fito ya ce ai ya tura wa su wannan ba. Sai dai in kana cewa kamar su Baffa Hotoro wato sun ba da wuta kenan har an shiga matsatsi da har za a fito kenan a ce ai wani abu. Kaga wannan shine ai saƙon da ai kake wannan, ni kuma na san ba haka ba ne. Amma kana cewa wai ai wai larura ce, wai larura ce wai ta sa yi wannan bayanin. Allah ya sa mu dace, sai an jima kana ji, sai an jima. Ni na baka ni dama, wallahi na zaci kana ji, na zaci kana ji, na zaci ai magana ai karatu ce wallahi za ka yi, na zaci adalci za ka yi a ɗora maganarsa a sikeli. To amma sai ainihin tsantsan son zuciya ne wannan fa, wai shine ahlus sunna, yana cewa ad-darura. Eh, wannan shine ahlus sunna. Allah ya sa mu dace, sai an jima, sai an jima, sai an jima da Allah, sai an jima, ka yi haƙuri. Ni wallahi na zaci cewa mai hankali ne, mai nutsuwa da za a tattauna. To wai wa'annan fa su ne fa ahlus sunna din fa, wa'annan su ne ahlus sunna. Kaji wai ai larura ce wai ta kai wai ta sa. Okay, larura ce ko? Allah ya sa mu dace. Shi yasa kaga irin wannan idan ka gansu suna abun su daga yau, kaga ka ƙyale su, saboda kila akwai wani abu a ƙarƙashin abin. Kaga ai tafiya ce ta addini aka fara. To a tafiyar addini ina magana gori, ina an turawa ai kaza kaza, in dai ba son zuciya ba a magana addini. Wane shi da ya tashi, in za a auna tashin da ya yi da zuwan da ya har ya cancanta a yi masa gori, har ya cancanta a ce ai an tura ai wani abu. Tsantsatsagwaran son zuciya ne da ta'assubanci, tsantsatsagwaran. Kuma wallahi a baya suna cewa yana kuskure. Akwai abubuwa da yawa da a baya suka yi kiran waya suka ce ai nan malam ya kuskure, amma ba su iya gaya masa ba. Sai mu yanzu da muke gaya masa shine hankalin su ya tashi. To wallahi ko na ma sa ku a gaba kenan, tunda dai haka kuke so a yi, ko haka kuke so a yi, to wallahi na sa ku a gaba, za ku gani kuma. Eh, akwai abubuwan da wallahi duk yanda kuka kai, wallahi Allah ba za ku iya kare shi ba wallahi. Kawai abin da yake faruwa, mu ba irin wawayen nan ba ne, nan magana ce ake ta adalci, ta karatu, ta hankali. Assalamu alaikum. Hello. Eh, na ga kayi kira. Eh, wallahi akwai wanda dai, akwai wanda wai ya ce na bashi dama. To ni na zaci ni magana zai ta hankali ko ta karatu, to kuma sai na ga shirme yake yi. Eh, ina jin ka.
Da Allah ina so mu yi magana na fahimta. Ka yi haƙuri, ina magana ka bani dama, kana magana ni ma in saurare ka.
Eh, ina jin ka to.
Wannan abin da ya faru wanda kai kake bayani a kai na cewa malam ya yi goyi.
Eh.
Bayanin da nake so mu yi ɗazu shine abubuwa ne suka faru wanda ya fito yake bayani akan abin da ya shafi Baffa Hotoro.
Kaga to.
To kafin faruwar matsala ta Baffa Hotoro, daga cikin dai ku mutanen Kano, ko in ce kai barin ware ka ce.
A eh.
A eh, kai
Fa gaskiya kana ji, tunda shi bai ware ni ba, kakka ware ni.
Ba kai da ka shafa ba. A ni magana ne yanzu ba ta shafe ka ba.
A to kaga bai kamata ka yi ta a nan ba gaskiya, in ne ni bata shafe ni ba, amma in ta shafe ni ita a nan zai fi.
Ta shafi kuma magana.
A'a, kana ji, ni yanzu kana ji, ni yanzu fa duk maganan nan fa ni da ni nake fa, ina magana ne a karan kaina. Eh, ba na wai wakiltar wani. In wani yayi wani abu can a ayyana sunansa. Amma kana ji, aka yi umumi. Tsaya ka ji, kana ji?
Tambaya guda ɗaya dan Allah.
Tsaya ka ji, kana ji? Yanda wai malama suke cewa wai al-aslu fil am an yabqa ala umumi hatta yurida dalilu takhsis. Da haka yanzu yayi ta'amimin abin ina ciki, kakka khassase ni. In kuma ka khassase ni sai ka dalili. Amma hadda ni a ciki. Amma in wani yayi wani abu bashi, ina jin ka.
Kafin mu ci gaba da magana. Yanzu ka ce kai kana yi ne a karan kanka.
Sosai kuwa.
Ni ba wani nake ai wakilta ba.
Na fahimci abun zaman da kai ka zauna ne don ka wanke kanka kenan.
Sosai, eh, haka ne.
A to in dai ka zauna ne don ka wanke kanka, ni a waje na kai ba abun zargi ba ne.
Eh.
In dai manufan zaman ka shine don ka wanke kanka, kana da dama da zaka zauna ka barrantar da kanka.
To yanzu tsaya. Ina yawa ina da haƙƙi ne haka ko ba ni da wannan haƙƙin?
Eh, kana da haƙƙi, cikakken haƙƙi ma, in dai manufan zaman shine don ka barrantar da kanka, kana da cikakken haƙƙi don ka barrantar da kanka.
To ai shikenan ma. Ai shikenan. Ai shikenan.
In dai manufan zaman kenan.
Sannan kana ji nan wato ɓangare ɗaya ya tabbata, kuma yanda alhamdulillahi a cikin karatuna, kana ji, a cikin karatuna na yi bayani dama.
Eh, ina jin ka. Eh, ya tabbata, na kuma na tabbatar.
Sannan sai abu na biyu kuma, ita wannan gundarin nasihar da Allah, in mutum kai abu na alkhairi ya kamata ka zo ka goranta ka gaya wa al'umma cewa ka yi abu kaza. Ya kamata.
Goranta a bai kamata ba.
To shi malam ya ambata ya aikata ko bai ambata ba?
Amma ya ambata, amma menene ne?
A to ai kaji, duk wani abu da kake kawo wani dalili, kana ji, ba dalili ba ne, kai a wajenka ka ɗauka dalili.
A
Kana ji, in ma abin ne kamata yi to ya ce kai baffa tsaya mana ka ji, ai ka ce ai bai wai kamata ba, kai dalilin ka yadda abin da ya kuskure ne, amma kai abin da ai kake gani dalilin da ya kai shi zuwa ga wannan abin, kai abin da kai kake hangowa kenan.
mun yi maganar nan za mu yi magana fa na adalci.
Ka yadda abin da ya bai kamata ba, amma dalilin ka kai kake hangowa.
To ai maganar da idan gundarin gori ne an yi abu da nufin a goranta, wannan kuskure ne, babu ma wanda zai maka cikin wannan.
A'a, to daman kana ji nan wani abu, kana ji nan wani abu, kana ji nan ai wani abu ko an yi da wata ai manufa, mu da zahiri ai muke amfani.
Amma maganar da nake saurara in yi nawa bayanin mana.
Kaga dai ba mu san malam ya tura ba, ba wanda ya sani sai shi da ya tura. Yanzu kaga mu ya gaya mana, yanzu ya gaya wa duniya, kuma ya sa kowa cikin tuhuma. Sai ni yanzu sai na fito ina barrantar da kaina, ni bai tura mun ba, ni bai taɓa turan ko sisi ba ma, bai taɓa turan ficika ba, kaji in gaya ma. Ya dai yi yunƙurin turawa bai yi ba, amma ni bai taɓa turan ko sisi ba.
To yanzu ba
Eh, to kaga yanzu ni na barrantar da kaina.
eh to yanzu misali kai da kake amfani da kai, na ce ba kai da kake amfani da zahiri.
Eh. Eh.
Nan ma daidai kai amfani da zahiri.
A to ai daman da shi zan yi amfani tunda ai ban san zuciya ba.
Yawa, to ga kuma abin da yake gudana wanda ya kamata da ya ka saurara, in ya zo in ka saurara, in kuskure ne sai ka kuskurantar da ni akan magana.
To ina jin ka, zaka ka cewa dalilin da yasa ayi wannan abin ai ka kawo, amma ina jin ka sake kawowa.
Alhamdulillah.
To ƙara maimaitawa.
Abin da yake faruwa shine kamar yadda dai Baffa Hoto da yi magana cewa an gayyace shi. Akwai malamai irin waɗannan waɗanda suka zo Bauchi wanda wata matsala ta biyo baya suka bayyana irin magana ta Baffa Hoto da cewa an gayyace su.
Okay. Okay. Na fahimce ka yanzu.
Kaga ana magana kuma daga cikin su ne dai aka samu wanda ba gayyatarsa aka yi ba, bal ma ya kira waya, bayan ya kira waya ya ce yana so ya zo Bauchi bayi da kuɗin mai na mota.
Na fahimce ka yanzu.
Dalilin fa da aka ɗago wannan magana kenan.
Yawwa, na fahimce ka wallahi sarai.
Saboda ana samun irin wannan, mu ma yanzu kaga ta wannan ɓangaren kaga cutarwa muke fuskanta.
Na fahimce ka sarai.
Mutum ba gayyato shi aka yi bai so ya dinga nuna yana goranta an gayyato shi ya zo ya ba da taimako. Kaga kana magana an gayyato shi ne ya zo ya ba da agajinsa a lokacin da ake matsala ta iyaka na abu ga iyaka na sa'in.
Na fahimce ka sarai yanzu.
An gayyato shi ya zo ya ba da taimakonsa. To shi ne shi ma duka yake bayani, yake bayani. Ko wannan wanda ake magana a kan shi, ko da shi dakta bai fito duniya ya faɗa ba, mu sananne ne a wajen. Kamar yadda bai fito ya kama suna ba, mu ma ba mu ganin alkhairin mu mu fito a yanzu mu ce za mu kama sunansa.
To amma kana ji a nan gaskiya shawarar da zan bayar, na fahimce ka yanzu sarai. Kuma alhamdulillahi tunda kun ma san kowane ne, amma kana ji kaga mu ɗin nan muna da haƙƙi. Dan idan aka samu cikin zargi akwai haƙƙinmu. To inda son samu ne, kana ji, da dakta da zai yi bayani sai ya ambaci sunansa kowa ya ji. Tunda ai mutumin da ya yi irin wannan abun ma ai bai kamata wai a wai saka ma sunansa ba. Ai bai kamata ba. Tunda wato abu ya je ya yi na addini dan riya don wata manufa da har ya dawo yake gorantawa, ai bai kamata a saka sunansa ba. Da sai a faɗi sunansa wane ne. Kaga yanzu mu an kuɓutar da mu, ba a sa mu a cikin zargi ba. Amma dole kana ji idan aka zo aka yi ta'amimin abin, To wallahi dole mu ce ba a kyauta mana ba, kuma ka san an yi irin wannan a baya. Har cewa mun ci balangu, mun yi kaza, mun yi kaza.
Yawwa, alhamdulillah, Mala Alkanawi.
Kaga duk irin wannan ai bai kamata ba.
Mala Alkanawi.
Na'am, ina jin ka.
Na saurari program ɗinka na ɗazu kusan duka. A nan ma ina da ƴar wata mulahaza a kan maganar su an ci balangu.
To ba matsala, i kakka dami, i ina jin ka.
Yawwa, magana an ci balangu shi ma da aka yi, na ji kayi magana cewa cikin mu babu wanda ya fito yi magana ba a fakalla.
Eh, sai dai na yi wannan ɗin mutum ɗaya.
Na?
Sai dai na togace ai mutum ɗaya. Kuma na yi bayani.
To, a yi haƙuri, ban ji togaciyan.
Ban ga sani ba ko kai ne ko ba kai ba ne. Amma na yi togaciyar mutum ɗaya da na gani.
Oke? To, ya haƙuri, ni dai ban ji togaciyan.
Amma yanzu kana ji? Amma yanzu ba matsala.
Ina jin ka.
Shi wancan da Allah a matsayinmu na waɗanda muka je, dakta da Allah ba shi da wannan ɗin ya yi wa Afakallahu tsawa, ya hana shi, ya gaya masa ba daidai ba ne a lokacin da aka yi mana wannan abu.
Mala Alkanawi.
A tambayar ka na yi, ai sai ka ba da amsa. Kaga in ka ba da amsa za mu fahimta, muna fahimtar juna.
Ai tambayan ne zan baka amsan ta kai.
To ina jin ka, to ina jin ka.
Ina maka rantsuwa da Allah akan wannan ƙabiyan san da ya masa magana.
Na yadda wallahi, na yadda.
Ka ji magana?
Amma ka san abin da ya dan bani dan shubha?
Wallahi san da ya masa magana.
Abin da ya dan bani dan shubha?
Kuma bari ƙara maka wani abu. Bari ƙara maka wani.
A'a, tsaya ka ji, kana ji? Ka san abin da ya sa mun dan shakku ai game da haka?
Ina jin ka.
Ka san dakta shi ya ringa sharing din wannan?
To a nan ma bari baka uzuri.
Na a'a, kila zaka iya bayarwa, amma dai ni na ga sharing din.
Ban san ko uzurin da ta zanto ka a wajen ka ba. Eh, a shi ne ai shi ne nake so in baka uzurin. Ban san ko ta zama karɓiya a wajen ka ba.
A'a, ina ji. In dai har abin karɓa ne, yaya zan ce ai ba zan karɓa ba? Ina jin ka.
Ɗabi'a ce ta dakta, duk mutumin da ya sai yana karatu haka yana yaɗa alkhairi. In har ya gani yakan yi sharo. Wannan ɗabi'ar sa ce. Kai ma ba na iya tuna adadin su nawa na ga shi yaron ɗin karatun ka dakta yayi ba.
Amma tsaya ka ji, kana ji? Ta nan kaɗan yi haƙuri.
Ina jin ka.
Kaɗan yi haƙuri da Allah. Ta nan gaskiya wannan uzurin bai samu karɓuwa ba. Ka san dalilin da yasa bai samu karɓuwa ba?
To ba damuwa.
Saboda ai title ɗin karatun raddi ne akan mu ai.
A
Kaga idan sharing ne na wa'insu karatuttuka ai daban. Amma title ɗin karatun mu ake wa raddi. To kaga kenan in dakta yayi sharing kenan yana tare da duk abin da aka faɗi akan mu kenan. Kaga ba irin sharing ba ne na irin sauran abubuwa da ake na karatuttuka ai. Ka wai gamsu da hujja ta ni ma nan?
na gamsu da hujjan ka, ni dai ta ɓangare na wannan uzurin da yake.
To Allah ya sa mu dace.
Sa'an nan ƙarin bayani.
Kuma kaga da irin wa'annan ma abubuwan ma ake ma, to da za a dan fahimci juna. Amma kowa in ya zo, kai ma ɗazu ai da bai ka zo, ai ba ka zo ba ne a tsaya wai a fahimci juna.
To ai ma inda ka yanzu ne fa ka saurare ni.
Kai ma uwa abin ne, kana ji? A ɗazun ma ai na baka dama. Ɗazun ma na saurare ka.
A ba irin wannan ba, Mala Alkano.
Wa da ni yanzu abin ma da na zo na ma ai domin sa ai ka tabbatar da shi, tunda ka ce kun san wanda aka tura ba ni ba ne.
Bari sake ƙara maka wani abu ma.
Amma gaskiya irin waɗannan, kana ji, ya kamata a ringa ta'ayini. Dan kaga mu za a ringa sa mu a cikin zargi. Kaga hatta na an ci ai balango an faɗa abubuwa, kaga ni ba ni daga ciki.
A to
Daga baya ne ma ta ƙasa ni na ji waɗanda ake zargi akan sun yi wannan abin.
a zargi ma da yake ce laifi.
A'a, wai ai ma'ana kana ji ai ba kyakkyawan abu ba ne. Na a ce sun je can sun yi gulma, sun je can sun ɗau maganar can, to kaga ai ba abin kirki ba ne. A haka kuma idan an zargi ma mutum ai ba wani abu aka yi wani ya saɓan Allah ba. Amma dai kana ji ta ƙasa na ji labarin waɗanda suka yi, amma ba ni a ciki.
Sa'an nan malam ƙarin bayani.
Amma ta sama yanzu inda zan zo in ce ba ni a ciki ba mai yadda, saboda ni ɗan Kano ne kuma na je. To kaga ku ne ɗaliban dakta, ya kamata ku ringa bashi shawara to irin wannan ya ringa ta'ayini, musamman saboda waɗansu akwai haƙƙin waɗansu a ciki. Ka gani yanzu ba daban ka ce kun san wanda aka tura wa ba ni ba, to wallahi da ni zamana nan ma da hanna tashi wani bu zai yadda ba ni aka turawa ba. Allah dan wani zai yi ɗauka ni ne.
A ita wannan maganan ba da kai ake yin ta ba.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya gyara.
Sa'an nan magana na gaba
Na'am, ina jin ka.
akan magana abin da ya shafi Afakalla.
A'a, kaga nan magana Afa Kalla, kana ji? Kaga na san kuna da ɗan, a'a, tsaya ka ji.
A to ai malam, eh, saboda
A'a, ai tsaya ka ji, kana ji? Alaƙarsa da topic ɗina, kana ji, shine wa'annan bayanai da aka yi. Wa'annan bayanai da yayi na gori na an ci balangu, an yi kaza, an yi kaza.
to ai akan su ne nake so na yi magana.
To nan kaga shine alaƙar su.
To ai akan su ne nake so na yi magana.
To ina jin ka.
Yawwa, maganan da ya na su an ci balangu da kake gani da sauransu.
Eh.
Wannan maganan na maka, ina maka rantsuwa da girman Allah, ba ma duka magana aka sa ba, duka maganan sa aka kasa ba. Na san insha Allah shi zai ji maganan da na faɗa, wanda ya ɗauki abin zai ji, sa'annan sauran waɗanda suka sani za su ji. Ba ma duka aka ɗauka ba.
Wato akwai magunguna ma waɗanda suka fi wannan zafi.
Wallahi akwai wasu hira, akwai waɗanda sun fi wannan.
To amma Malam Mustapha.
Waɗanda suka yi, ina zuwa malam, bari karasa.
Eh.
Bari karasa. Akwai wa'inda akwai hiran da ya yi da wasu 'yan midiya haka, wanda mu ɗin da kuke gani, mu ɗaliban da Idris ɗin, mu ne muka bi ta hanyar su wa'innan 'yan midiyan muka hana su sa wannan abu.
To Allah ya sa dace.
Muka hana su sa wa'inda aka sa in ba muka sa aka sauƙi.
To amma gaskiya ka san wani abu, ni ba laifinku zan gani ba.
Saboda mun san tun a lokacin mun san ba daidai ba, mun san kuskure ne. Muka bincika da ka.
Assalamu alaikum. Malam Mustapha, gaskiya kana ji, ni ban ga laifinku ba.
Ina ji malam. Ina ji.
Har yanzu dai matsayin dakta na malaminmu, wallahi laifinsa nake gani. Ba yanda za a yafi kowa sanin Afa Kalla ai. Duk abin da Afa Kallawu yayi, dakta ya san zai iya yi. To ni in ni ne, yayin da wani ya raɓe ni kuma na san cewa ɓarna zai yi, to wallahi ba zan yadda ma amma san shi tare da ni ba. Shi yasa kaga na wannan abubuwan da aka ci, ai har yayi mana wannan surutan suna tare dai da dakta dai, suna tare da shi ai har yayi mana wannan abubuwan ai.
A'a, ai malam, kai ba za ka iya tantance wannan ba.
A to kaga
Wasu maganganun da ba mahallin su bane.
a'a, ai mu yanda nace ma kana ji, da zahiri muke amfani mu. A zahiri hayye mana an ci balango, an yi kaza, suna tare da shi.
To shi yasa a
Kaga yanzu a zahiri kuma ya nuna ba sa tare.
zahiri a fahimtar ka. A fahimtar ka ne a zahiri cewa a wancan lokacin suna tare.
To okay, a yanzu abin da wai kake wacewa ba sa tare, amma dakta har ya ringa tuttura duk abin da yayi, duk ba sa tare ya ringa turawa.
Lokacin da ya tura wannan abun da ya zo ya samu ainihin saƙon da aka kalla ya isar a wannan lokacin, san da ya masa magana.
Malam Mustapha kenan. A'a, to kaga kamata ya a wajen ya fito ya ce baya tare da shi. Eh, kaga abin da ya kamata yi kenan.
Na ce maka ba, tun a wannan lokacin akwai wasu matsaloli wanda na gaya maka nan ba muhallin su.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya saka da alkhairi dai Malam Mustapha, mun gode.
Kawai idan mutum yana alkhairi sai mu tabbatar da alkhairin sa, wajen da ya kuskure kuma dole za mu masa bara'a.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, amma mun gode wallahi.
Yawwa, dan haka maganan barantar da kanka da kai daidai, barantar da kanka da kai.
Allah ya sa mu dace.
Yawwa, shi ma kuma duka yana da nasa uzurin na yin wannan magana.
Allah ya sa mu dace.
Shi ne sakona.
To Allah ya saka ma da alkhairi, amin. To wallahi ƴan uwa ku yi haƙuri. Shi dai wancan da ya wannan da ya zo, kaga shi dalilinsa ma muka dawo. Amma zuwansa ai bai amfani ba. Kaji ashe sun san da wanda ake. To illar rashin ayyanawa, ai duk mutumin ma da har zai wannan gurin ai mu'amala har ya fito ya yi tafiya ya zo yana kaza, ai bai kamata amma ɓoye sunansa ba.
To alhamdulillah ‘yan uwa, yacca rikici ya ƙara ɓallewa kenan tsakanin su Alkanawi da su Dr. Idris Dutsen Tanshi, bayan fa rikicin da ake yi tsakanin su Baffa Hotoro da su Dr. Idris, ana wannan wutar bata mutu ba, wannan wutar ta taso. Wutar rikici dai na ci gaba da ruruwa tsakanin Wahabiya, Salafiya, Izala kenan. To Allah ya kyauta. Allah Ubangiji ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.